Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. A Najeriya, Government House, kusan mutum 10 ne zaune akan kujera a cikin falo, wanda ke kunshe da kayan alatu da kayan more rayuwa. Zaune mahaifin Umar, wato Gwamnan Musa Muhammad, yake akan kujera 3-seater wanda aka yi amfani da Royal Furniture wajen kerawa. Kallon engineers ɗin da ke zaune yayi, sannan ya ce, "Me da me ake buƙata domin fara wannan aikin? Ku lissafo min dukkan abin da ya kamata." Ɗaya daga cikin engineers ɗin ne ya dube shi ya ce, "Farko dai za a ba wa surveyors engineers domin su duba qualityn ƙasa ko fili, ta yadda za a san ginin zai zauna ko ba zai zauna ba. Sannan za a ɗebo ƙasar wajen a duba ta a lab domin sanin ginin zai zauna ko ba zai zauna ba. Bayan haka za mu fara auna tsare-tsaren. Sannan dama architect ya riga da ya yi zanen yadda kamfanin zai kasance." Nan dai injiniya ya ci gaba da yi gwamna bayanin komai da ya kamata ya sani. Ajiyar zuciya Gwamna Musa Muhammad ya yi, sannan ya dube su ya ce, "Wannan bayanin sai ko injiniyoyi, domin ban fahimta sosai ba. Yanzu dai duka kuɗin da kuka yi calculating za ku faɗa min, sai na yi muku transfer, saboda ina so ne a fara aikin a yau. Sannan kuma ba na so Umar ya san da wannan batun. Wannan maganar ta tsaya iya tsakaninmu. Muddin na ji labarin cewa Umar ya san za a je dajin nan domin fara aiki, sai na ɓata muku rai. Saboda gaba ɗaya mun san da cewa ba zai taɓa bari a je wannan dajin domin fara wannan aikin ba. Don haka you guys ya kamata ku riƙe min sirri. Apart from you guys, ba na son kowa ya ji wannan labarin." Amsawa gaba ɗaya suka yi da cewa, "Yes sir, insha Allah wannan maganar ba zai fita ba, bakin mu kanin kafar mu. Yanzu dai ka sako mana jami'ai mu tafi tare domin korar waɗannan namun jejin, ko kuma a ɗebe su gaba ɗaya a wuce da su gidan zoo, ko kuma idan ka ba mu dama mu sa a kashe kowace dabba." "Shikenan, ku yi duk abin da kuke ganin ya dace, ku je ku fara aune-aunen a yau. Idan ya so gobe zan saka a kawo yashi da blocks, sannan zan tura leburori wajen, ko kuma na yi muku transfer ɗin kuɗin komai da komai. Idan ya so sai ku yi aikin. Yanzu dai idan kun tafi, ɗaya daga cikin ku ya yi calculating kuɗin komai da ake buƙata na aikin wannan kamfani. In ya so sai na yi muku transfer kamar yadda na faɗa. Yau dai zan samu jami'ai su je su kori namun jejin gaba ɗaya. Idan ya so gobe sai ku fara aikin." Miƙewa gaba ɗaya engineers ɗin suka yi tare da yi wa Gwamna Muhammad Musa godiya. Daga bisani suka fice daga cikin falon. Ɓangaren Zara kuwa, tana shiga cikin kotun ta tarar da 'yan sanda tare da alƙalai a zazzaune. Can ta hango ɗan sandan da ta yi wa sambaɗe-baɗe daga nesa. Taɓe baki ta yi, tana bin kotun da kallo, sannan ta ce, "Au, ashe har da shi a zuwa kotun. Da an bar ni da kai, da jikinka ya faɗa maka." Mai da kallonta ta yi cikin kotun ta ce, "Dama haka kotun take? Ji fuskar alƙalin ma kamar tsohon biri, fuska tamkar kashi." Tsayawa ta yi inda masu laifi ke tsayawa. Tashi lauyan da ke kare ɗan sanda ya yi, sannan ya ce, "Ina miƙo gaisuwa ta ga alƙali tare da mutanen da ke cikin kotun baki ɗaya. Muna nan ne gaba ɗaya domin maganar case na wannan budurwar da ta ɗauki hannu ta daki ɗan sanda, wanda hakan a dokance bai kamata ba. A cewar sashe na 356 na dokar aikata laifuka, kai hari ga ɗan sanda babban laifi ne, kuma duk abubuwan da za a bayyana domin kare ta zai ci gaba da zama babban laifi ne. Don haka ina neman wannan kotu mai alfarma ta dubi halin da ɗan sandan nan ya shiga, ta hukunta wannan budurwar ta hanyar hukunta ta daidai da laifin da ta aikata." Yana kaiwa nan lauyan ya zauna. Mai da kallonsa alƙalin kotun ya yi kan Zara ya ce, "Akan wani dalili ne kika ɗaga hannu kika daki ɗan sanda?" Murmushi Zara ta yi ta ce, "Na dake shi ne domin ya zagar min mahaifiya, abin da kuma bana taɓa bari kenan." Kallon ta alƙalin yayi ya ce, "Saboda ya zagar miki mahaifiya, shi yasa kika yi masa irin wannan dukan?" Murmushi Zara ta ƙara yi a karo na biyu tana mai kallon ɗan sandan wanda ya cinkushe guri ɗaya yayin da fuskarsa ke zagaye da bandeji. Ta ƙara mai da kallonta kan alƙali sannan ta ce, "Ƙwarai da gaske, da a ce ma ba su zo sun kawo masa agaji ba a daidai wannan lokacin, da sai na yi masa dukan da har ya mutu ba zai manta da ni ba. Wannan kuskure ne kika aikata. Dukan ɗan sanda yayin da yake sanye cikin kayansa na 'yan sanda. Ɗan sanda yana da damar dukan kowane ne muddin ya yi masa laifi, amma ke ba ki da damar yin hakan. Don haka abin da kika aikata ba daidai ba ne." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta saki sannan ta ce, "Kuskure? Kenan kuskure ne don na tsaya domin kada a ci zarafin mahaifiyata? Kuskure ne dukan ɗan sandan da bai san darajar ƙimar uwa ba? Kuskure ne dukan ɗan sandan da bai san aikinsa ba? Wai shin tukunna ma, ka san wace ce uwa kuwa? Uwa ita ce ke ɗaukar ciki wata 9, ta shayar da yaro, ita ce malamar mu ta farko a duniya. Sannan cinyarta shine wajen ɓatawar mu idan muka yi fitsari ko kashi. Ta raine mu, ta tarbiyyantar da mu, ta ba mu kulawa wanda babu wanda zai iya mana. To akan me zai sa ba za mu daraja ta ba? Idan abin da na aikata ma wannan ɗan sandan kuskure ne, to shi ma abin da ya aikata kuskure ne. Don haka ni da shi masu laifi ne gaba ɗaya, dole ne a hukunta mu ni da shi. Don ya kasance ɗan sanda, hakan bai ba shi damar ya ci zarafin mace ba, ba uwata kaɗai ba. Ko da wata uwar ya sake ya zaga, to sai na tabbatar da na fasa masa baki. Buɗe littafi alƙali ya yi tare da yin rubuce-rubucensa a ciki.
Ya ɗago kansa sannan ya ce, "Duba da yanayin abin da kika aikata, sannan duba da kotu ta yi na cewa ke mace ce, kotu za ta sassauta miki hukunci. Hukuncin da wannan kotun ta yanke shine za a kai wannan budurwa zuwa gidan gyaran hali da ke cikin Kano. Za ta zauna a can na kimanin tsawon shekara guda tare da aiki babu sassauci." Zaro idanuwa waje Zara ta yi ta ce, "Shi kuma ɗan sandan fa, ba za a yi masa hukunci ba kenan?" Kama ta jami'ai suka yi tare da fitar da ita daga cikin kotun. Sannan suka sanya ta a cikin motar 'yan sanda tare da rufe motar. Shiga cikin motar DPO ya yi tare da ƙarewa Zara kallo, sannan ya ja dogon tsaki. Ta yadda motar jami'ai suka yi tare da barin harabar kotun, yayin da 'yan jarida da mutanen wajen suka bi motocin 'yan sandan da kallo. Kai tsaye hanyar garin Kano suka nufa. Bangaren daji kuwa, bayan da jami'an Gwamna Musa Muhammad suka shiga cikin jejin, suka fara harbe dukkan wani dabba da suka yi kicibis da shi. Suna sakawa a cikin mota, sosai suka fara kashe dabbobin cikin jejin, yayin da babu abin da ke tashi a ciki sai ƙarar bindigu. A sayin da ɓangare guda kuma dabbobi suka fara yin ta kansu. Amra da ke kwance kusa da dutsen da sunanta ke rubuce, ta jiyo ƙarar bindiga, da sauri ta miƙe tsaye. Sannan ta fara gudu tana nufar inda take jiyo ƙarar bindigu. Zuwan take da wuya ta ga an kashe gabaki ɗaya namun jejin da ke cikin wannan daji. Cak ta tsaya yayin da hawaye suka fara zariya akan kuncinta. Wani irin razananniyar ƙara ta saki tare da buga tsalle ɗaya ta dira akan ɗaya daga cikin jami'an. Nan take ta fara kokawa da su yayin da ta saka hannayenta wanda ke ɗauke da zara-zaran farata ta fara yagar su da shi. Haka ta ci gaba da yagar fatar jikinsu babu ƙaƙƙautawa. Kururuwa ta yi tare da yin tsalle ta haye kan bishiya. Nan take ta janyo sandan da ke jikin bishiyar mangwaron da ke tsakiyar wajen. Ta ɗauki sandan da ke da matuƙar girma ta dira a ƙasa. A zafafe ta fara buga musu wannan sandan ɗaya bayan ɗaya tare da dukansu da shi. Nan take wasu daga cikin jami'an suka ja da baya, ganin cewa tabbas idan suka ci gaba da tsayuwa za ta hallaka su. Ɗaukar bindiga ɗaya daga cikin jami'an ya yi tare da saita saitin ƙafarta, sannan ya harbe ta. Nan take kuwa ta faɗa a ƙasa tare da sakin wata irin azababbiyar ƙara. Su Zara suna tafiya a cikin mota, ba su ankare ba suka ji ta wata iriyar ƙara mai matuƙar firgitarwa. Jikinta ne ya soma karkarwa yayin da haƙoranta na sama ya fara dukan na ƙasa. Nan take zazzaɓi ya rufe ta yayin da jikinta ya soma rawar ɗari. Nan take ta faɗa a cikin motar somammiya. Mamaki ne ya kama jami'ai da DPO da ke cikin motar, ganin lokaci ɗaya ta kurma ihu tamkar mai aljanu. Ɓangaren Safira kuwa suna zaune a falo suka ga ta faɗi tare da sakin azababbiyar ƙara. Zumbur gaba ɗaya suka miƙe tare da nufar kanta da sauri. Nan take suka ga ta dafe kanta yayin da zazzaɓi ya rufe ta. Sai shure-shure da ta fara yi hannunta dafe da cikinta. Nan take suka ga ta daina yin shure-shuren. Zuwa kusa da ita Aliyu ya yi tare da saka hannunta a saitin hancinta, ganin ba ta numfashi. Ya sa da sauri ya ɗago kansa sannan ya ce, "Safira fa ta suma." "Suma kuma?" Cewar Mom, sannan ta ƙara da cewa, "Wai me yake faruwa ne?" Mom ta faɗa fuskarta da damuwa bayyane akan fuskarta yayin da ta riƙe Safira ƙamƙam a jikinta. "To, Allah masani, anya yarinyar nan ba ta da aljanu kuwa?" Kallon sa Daddy yayi ya ce, "Gaskiya bana tunanin tana da aljanu, saboda a wannan ƙasar babu aljanu balle maye, kuma ba taɓa zuwa Najeriya ba, balle na ce a can ta ɗebo su." Kallon baka da hankali Aliyu ya bi shi da shi sannan ya ce, "Okay, wato a iya Najeriya ne kaɗai ake samun aljanu? Gaskiya Daddy ya kamata ka koma Islamiyya ko ka dinga shiga YouTube kana koyon abubuwan da ya danganci addinin Musulunci, don na ga kamar har yanzu da sauranka." Kallon sa Daddy yayi sannan ya ce, "Na je Islamiyya mana, har ma na yi sauka, sai dai ba a ƙasar Najeriya na taso ba, a wannan ƙasar ta Amerika na taso." Kallon su gaba ɗaya Mom ta yi ta ce, "Yanzu ba irin wannan maganar ya kamata ku yi ba, ya kamata a ce kun san abin yi domin ta farfaɗo. Tun ɗazu nake jijjiga ta har yanzu ba ta numfashi. Don Allah ku taimaka. Ba na so na rasa ‘'yata ɗaya tilo." Kallon ta Aliyu ya yi cikin tausayawa ya ce, "Na fahimci da kike ji Mom. Yanzu mafita ɗaya ce, dole ne mu je Najeriya domin yi mata maganin gargajiya. Idan muka ce za mu yi a nan, sanadin hakan 'yan sanda za su iya kama mu, domin za su ɗauka cutar da ita za mu yi. Hakan na iya sawa su kai mu magarƙama. Yanzu mafita ɗaya ce, mu je Najeriya kawai a yi mata maganin gargajiya." Kallon sa Daddy yayi ya ce, "Maganin gargajiya kuma? Gaskiya ba za a ba wa 'yata irin wannan ƙazamin maganin ba, saboda ni duk ban yarda da ire-iren waɗannan magungunan ba." Girgiza kai Aliyu yayi sannan ya ce, "Ko ka yarda ko kar ka yarda, dole ne mu je Najeriya domin a yi mata magani. Idan ba haka ba kuma za mu rasa ta." Jin ambatan batun rasa ta ya sanya Mom ta miƙe zumbar tare da nufar ɓangaren ta. Sai ta ɗauki lokaci kafin ta fito daga cikin ɗakin. Fitowa ta yi sanye da hijabi yayin da hijabi ɗaya ke hannunta. Ta ƙaraso wajen tare da durƙusawa ta sanya wa Safira hijabinta a jikinta. Ta miƙe tsaye sannan ta ce, "Yanzu me ya rage? Maza ku shirya mu tafi." Kallonta Aliyu ya ce, "Ai kuma ba mu haɗa kayayyakin da za mu tafi Najeriya da su ba." Daddy ya kalle shi ya ce, "Kada ka damu da wannan, zan saka 'yan aiki su aiko mana da su."
Amma ka san da cewa ba mu da visa ko? Kuma kuɗaɗe ba sa aiki a wannan ƙasar, domin idan ka ce za ka ba su kuɗi za su kama mutum. Sannan kuma ta yaya za mu je filin jirgi da ita a haka? Domin fa kwata-kwata ba ta numfashi. Ba ka tunanin 'yan sanda za su yi zargin cewa ko sace ta muka yi? Yanzu dai dole ne muna iya ba da shaidar takardun aure, takardun haihuwar ma'aurata, hotunan da ke nuna kyakkyawar alaƙa da dangi da abokai. Kallon Daddy Mom ta yi sannan ta ce, "Yanzu menene abin yi? Ina da aboki ɗan sanda a can airport, sannan kuma ina da wani ma wanda na san idan na roƙe shi zai ba mu visa, tun da gaba ɗaya muna da passport. Yanzu dai kawai abin da za mu yi, mu je can ɗin. Na san da cewa idan suka ganta za su gane ta, domin sun san ta sosai a ofis ɗina. Domin kana shiga hotonta ne ajiye a kan tebur." To shikenan, yanzu wane ne zai ɗauke ta? Amsa Aliyu ya bata da cewa, "Kada ki damu, ni ne zan ɗauke ta." Yana kaiwa nan ya shiga cikin ɗakinsa, sai da ya ɗauki kusan rabin awa bai fito ba. Sannan daga bisani ya fito cikin ƙananan kaya wanda suka yi matuƙar karɓar jikinsa. Ya nufi inda suke, sannan ya sa hannu tare ɗaukar Safira ya yi hanyar waje da ita. Ganin haka ya sa su Daddy suka mara masa baya bayan ya ɗauki mukulli. Kai tsaye inda motocin gidan Aliyu ya nufa. Danna mukullin motar Daddy ya yi, nan take motar ta buɗe da kanta. Ganin haka ya sa Aliyu ya saka Safira a cikin motar, yayin da gaba ɗaya su Daddy su ma suka shiga ciki. Aliyu ya tada motar, yayin da mai gadi ya buɗe musu ƙofa. Daga bisani suka fice daga cikin gidan baki ɗaya. Ba su nufi ko ina ba sai hanyar airport. Najeriya. Menene ka aikata haka, officer? Me yasa zaka harbi yarinyar nan bayan da cewa Gwamna Musa Muhammad ya ce baya son ɗansa ya san da cewa mun zo mun kori dabbobin da ke cikin dajin nan? Ofisan da aka faɗawa hakan ya ce, "To baka ga yadda take tsalle akan bishiya bane kamar biri? Na san ba za mu iya kama ta ba. Idan muka ce kama ta za mu, za ta illata mu. Ba ni da wani zaɓi ne shi yasa na harbe ta a ƙafa. Wannan laifinka ne, yanzu idan Sa Umar ya sani na san tamu ta ƙare." Wayarsa ya ji ta yi ringing, ya ɗauko wayar daga cikin aljihunsa sannan ya ɗaga kiran tare da karawa a kunnensa ya ce, "Hello." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Maza maza ka ce da sauran jami'an wajen nan su bar wajen, domin Sa Umar ya nufo hanyar zuwa wajen yanzu." Zaro idanu jami'in ya yi tare da katse wayar, sannan ya kalli sauran jami'an ya ce, "An kira yanzu an ce mu bar gurin nan domin Sa Umar yana tahowa." Da sauri suka matsar da Amra wanda ke yashe, ƙafarta sai fidda jini take yi. Sannan cikin ƙwarewa suka fara shiga cikin motocinsu, suka tada ta suka bar harabar wajen. Bai ɗauki Umar lokaci mai tsawo ba ya ƙaraso wajen. Guri ya samu a cikin dajin sannan ya yi fakin. Fitowa ya yi cikin izza sannan ya rufe ƙofar motar. Dafe zuciyarsa ya yi, a cikin ransa ya ce, "Ban san dalilin da ya sa zuciyata take bugawa da ƙarfi da ƙarfi ba, amma yanzu tunda na zo, na san hankali na zai kwanta." Ya faɗa tare da fara tafiya. Sai da ya tafiya mai nisan gaske kafin ya isa wajen kogin da ke cikin dajin. Tsayawa ya yi cak, jin yadda dajin ya ɗauki shiru. Mamaki ne ya kama shi, jin babu ko da kururuwar wani dabba a cikin dajin, sai dai tsuntsaye wanda suke ta kai kawo a sama. Ƙarasawa inda kogin yake yayi, take idanuwansa ya sauka akan dutsen da ke kusa da kogin. Dab da dutsen ya je, ganin kamar an yi rubutu a jiki. Ya durƙusa tare da shafa sunan da ke jikin dutsen. Murmushi ne ya subuce mata sannan ya ce, "Sunanta Amra kenan, nice name." Miƙewa ya yi tsaye sannan ya bar wajen. Tafiya ya soma yi yayin da ya fara arangama da dabbobin da ke yashi a ƙasa. Mamaki ne ya kama shi ganin dabbobin da ke dajin a yashi a ƙasa cikin jini. Daga nesa ya hangi Amra da ke kwance a kusa da jikin bishiya. Zaro idanunsa ya yi waje yayin da ya tafi da gudu tare da isa inda take. Yana zuwa ya durƙusa tare da ɗora kanta akan cinyarsa. Ta taɓa fuskar ta ya soma yi. "Amra, menene ya same ki? Wane ne ya yi miki haka?" Ɗaukar ta yi cak tare nufar inda motarsa yake da ita. Ya saka ta a cikin mota sannan shi ma ya shiga ya tada motar ya bar wajen. Kai tsaye asibiti ya nufa da ita. A ɓangaren su Zara kuwa, suna isowa Kano ba su nufi ko ina ba sai asibiti suka nufa. Nan take nurses suka saka ta a gadon marasa lafiya tare da shigar da ita cikin ɗaki. Nan take suka fara yi mata aiki ta yadda numfashinta zai dawo. Aka sanya mata oxygen tare da bata allurai. Cikin ƙanƙanin lokaci numfashinta ya dawo. Aka yi mata allurar bacci. Fita likitocin suka yi suka bar Zara ita kaɗai a cikin ɗaki. DPO ya miƙe sannan ya dubi ɗaya daga cikin likitocin ya ce, "Me yake faruwa ne? Ya jikin nata?" Amsa likitan ya bashi da cewa, "Lafiya ƙalau. Mun yi nasarar ceto rayuwarta domin kuwa yanzu har ta samu bacci." Hamdala DPO ɗin ya yi sannan ya ce, "Yanzu za mu iya shiga mu ganta?" "Eh, za ku iya, amma don Allah ban da hayaniya." Yana kaiwa nan ya wuce ya bar wajen. Shiga ciki suka yi gaba ɗayansu yayin da suka tarar bata kan gadon, sai suka zaro idanuwansu baki ɗaya. Kallon jami'in DPO ya ce, "Me yasa muka yi sakaci har ta fice daga nan?" Daga sama suka jiyo muryarta tana faɗin, "Yallaɓai DPO, gani ta nan fa." Kallon ko ina suka yi ba su ganta ba. Nan take suka mai da kansu kan gado. Kallon ta DPO yayi ya ce, "Ta yaya kuma kika dawo kan gadon bayan ba nan?" Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ta yaya kuwa? Ku ne dai ba ku duba da kyau ba.
Amma ni dai ina nan, ban je ko ina ba. Ajiyar zuciya DPO ya sauke, sannan ya ce, "Shikenan, taso mu tafi tunda kin samu lafiya." Murguɗa baki Zara ta yi ta ce, "Ku fita, zan yi wani abu." "Dukkan abin da zaki, babu inda za mu je. Wato so kike ki gudu ko?" Haɗe rai Zara ta yi ta ce, "Idan na gudu ina zan je? Wa na sani a wannan garin? Zan yi turoso ne shi yasa." "Sha sha sha kawai," DPO ya faɗa tare da fita daga cikin ɗakin. Ficewa sauran 'yan sandan su ma suka yi daga cikin ɗakin. Zara ko ta ja tsaki ta ce, "Tsohon banza kawai. Idan an girma a san an girma. Ya tsaya yana biye wa sa'annin 'ya'yansa. Guduwa ce kuma ta zama dole, domin tabbas sai na gudu. Haka kurum za a kai ni wani gidan gyaran hali sai ka ce wacce take rashin ɗa'a?" Ta faɗa tana waige-waige. Nan take wata dabara ta faɗo mata, ta tashi tsaye tare da nufar ƙofar window, sannan ta buɗe ta fita ta wajen. "Yes," ta faɗa cike da farin ciki. Sauri-sauri take yi domin ta fice daga cikin asibitin. Babu zato, babu tsammani, ta ji an rungume ta. Zaro idanunta waje ta yi tare da juyawa. Nan take gaban ta yi mummunar faɗuwa, yayin da zuciyarta ta fara dukan uku uku. Take ta tsinci kanta a cikin bakon yanayi. Sakinta matar ta yi, wacce ta yi buzu-buzu da gashin kanta tamkar mahaukaciya. Kallonta matar ta yi ta ce, "Ki fitar da ni daga nan, ni ba mahaukaciya ba ce, kin ji? Ina so na koma ga ahalina ne, ina so na ga yarana." Nan take jikin Zara ya sanyi, ta dubi matar ta ce, "Ki yi haƙuri ki koma, magani suke miki fa," ta faɗa tana mai ƙoƙarin barin wajen. Da sauri likitoci suka ƙaraso wajen suna mai rirriƙe matar. Kallon Zara suka yi sannan suka ce, "Yi tafiyar ki yarinya, ita ɗin mara lafiya ce, kada ki damu da dukkan abin da za ta faɗa miki." Girgiza kai Zara ta yi tare da ficewa daga cikin asibitin. Ta rasa me yasa tun da ga wannan matar hankalinta ya kasa kwanciya. Zama ta yi a bakin titi tana mai hasko matar a cikin idanuwanta. To wannan matar wace ce? Ta tambayi kanta. Basarwa ta yi sannan ta ce, "To koma dai wace ce, ina ruwanki Zara? Ki yi abin da zai fishe ki kawai mana." Dafe cikinta ta yi jin yana murɗa mata saboda yunwa. Daga nesa ta hangi shopping mall. Da sauri ta miƙe tsaye sannan ta ce, "Dole ne na je na ci wani abin don ba zan zauna da yunwa ba." Ta faɗa tare nufar wajen. Nan take ta ga jami'an tsaro suna fitowa daga cikin wajen, yayin da ta ga mutanen wajen gaba ɗaya sun duka ƙasa. Shiga cikin wajen ta yi, yayin da ta ga kowa gwiwarsa a ƙasa, ta saki baki kawai tana kallon su. To me ya samu waɗannan mutanen kuma na ga kowa a durƙushe? Ko da yake wannan ba damuwarki bace ba. Ta faɗa tana mai ƙara shigewa cikin wajen. Can ta hangi ma'aikacin wajen a durƙushe a ƙasa. Ta ƙarasa wajen ta ce, "Ina so a bani snack ko lemu, kai dukkan abin da kuke da shi ma wanda zai ƙosar da ni." Alamu mutumin ya yi mata da ta yi shiru. Ita ko ta hangame baki ta ce, "Ban gane ba. Na ce ka zo ka saida min abu shine zaka ce na yi shiru? To saboda me? Ko kyauta kuke bayar da kayan naku ne?" Ta faɗa cikin ɗaga murya. Daga sama ta ji an ce, "Wane ne yake mana wannan tsawar?" Nan take mutanen da ke wajen suka sha jinin jikinsu. Juyawa ta yi da zummar zuwa ta ɗauki dukkan abin da ranta yake so. Nan take idanuwanta suka sauka akan wani handsome guy mai jini a jika. Kallonta ya yi da idanuwansa masu matuƙar rikitarwa ya ce, "Me yasa ke baki tsuguna ba bayan kowa da ke cikin gurin nan ya durƙusa min? Kin san ko ni wane ne?" Sakin baki Zara ta yi tana mai bin sa da kallon rainin wayo. Kallon sama da ƙasa ta yi masa ta ce, "Daga farko ma matsa min daga hanya." Ta faɗa masa ransa a matuƙar ɓace. Ƙara tunkaro inda take yayi sannan ya ce, "Idan na ƙifa, kin san waye ni? To ni ɗin Yarima ne, kin gane ko?" Dariya Zara ta kwashe da shi sannan ta ce, "Au haba, da gaske? Amma san baka yi zubin 'yan sarauta ba. Ka san da irin suwa kake kama a Jigawa? Kana kama ne da 'yan dako. Domin kuwa wannan kayan da ke sanye a jikinka su 'yan dakon Jigawa ke sanyawa." Ta faɗa tana mai kuma fashewa da dariya a karo na biyu. A fusace Yarima ya ce, "Za ki san ni kika gaya ma wannan maganar." Nan take yanayin Zara suka sauya zuwa ɓacin rai. Sannan ta dube su baki ɗaya ta ce, "Idan kun isa ku tunkaro inda nake." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.